To jama'a masu kallon mu da sauraron mu a sassan duniya, assalamu alaikum. Kamar yadda muka yi muku alkawari, kai tsaye muna tare da sabon gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare. Kamar yadda muka yi muku alkawari, Your Excellency, muna maka barka da zuwa.
Ina godiya ƙwarai, Malam Bashir.
Na'am. Kamar yadda muka shaidawa masu sauraro, mun ce abu na farko da za su so su ji daga wurinka shine irin shirye-shiryen da kake da shi wa ita wannan jiha ta Zamfara a wannan wa'adi ko kuma amana da mutanen jihar Zamfara suka baka. Ko za ka so ka a taƙaice ka ɗan bayyana wasu daga cikin shirye-shiryen da kake da shi?
Alhamdulillah Bashir, kamar yadda aka sani, lokacin da muke ta fafutukan wannan neman wannan kujera, alƙawuran da muke da shi ko kuma tsare-tsaren da muke da shi ga jama'ar al'umma, ga al'ummar jihar Zamfara shine na farko maganar tsaro, mu tabbatar da cewa mun kawo tsaro a wannan jiha tamu saboda irin matsalolin da muke fama da shi ta wannan sashi. Na biyu sai maganar ilimi. Abu ne wanda kowa ya sani yau a Zamfara, idan ana maganar ilimi a Najeriya mu ne na can baya. Na uku muna maganar noma, wato agriculture. Kamar yadda aka sani ne, Zamfara jiha ce wadda Allah ya albarkace ta da gonaki da filaye. Abin da aka san mu da shi tun farko shine noma, shine abin tattalin arzikinmu. Amma me ke faruwa yanzu, saboda rashin tsaro da ake fama da shi, sai ya zamanto cewa noman ma kusa ya kusa ma a zama gagara ga su manoma su je gonakinsu su yi gona. To kuma wannan babbar illa ce a gare mu, dan idan manoma ba su samu sun noma gonakinsu ba, to akwai matsala ta wajen cin abinci. To mu kuma abin da muke so ba wai abincin ba kawai, muna son ma idan an yi nomar har kasuwanci a yi da shi, kamar yadda aka san mu a da, yanda mu jarumai ne ta wannan fanni. Akwai maganar kiwon lafiya. Kiwon lafiya shi ma babban matsala ce a jihar Zamfara. Saboda haka mun yi alkawarin cewa za mu yi duk yanda za mu yi da ikon Allah mu bunƙasa maganar kiwon lafiya a wannan jiha tamu. Sai na ƙarshe shine masana'antu, don me? Don tabbacin cewa idan muna da sana'antu, to matasa da mata da sauran al'umma za su samu aikin yi a wannan jiha namu. Irin 'yan abubuwan nan da ake yi na ɓata gari, to in dai akwai aikin yi, to na imani za su ragu ba kaɗan ba. Wannan shine ƙudurina ga al'ummar jihar Zamfara, kuma da ikon Allah ina kai, in Allah ya yarda wannan alƙawari zan cika shi.
Na'am. To mai girma gwamna, kayi maganan tsaro, kuma kowa ya san halin da jihar Zamfara take ciki da wasu jihohi da ke yankin arewa maso yammacin Najeriya. A jiya an ga ka gana da manyan hafsoshin tsaro domin tsaron jihar Zamfara. Kafin ka zo a baya an yi ta yunƙurin magance wannan matsala wadda ta kai ga tattaunawa da 'yan bindigan nan da batun maganar sulhu. Shin za ka ɗora akan batun maganar sulhu ko kuma za ka ɗauki wani mataki na daban domin ganin an kakkaɓe wannan jiha daga wannan matsala?
Na farko, kamar yadda ka gani jiya da sauran al'umma suka gani akan cewa na tattauna da masu hannu da tsaki akan maganar tsaro a wannan jiha tamu. Abu ne wanda muka tattauna, mun daɗe mun yi irin tunaninmu da sauransu, ba abu ne wanda zan yi bayani a irin wannan kafafen watsa labarai ba. Amma abin da zan iya tabbatar masu akan cewa mun samu kyakkyawar fahimta ta wasu hanyoyi da za mu bi na tabbacin cewa an kawo tsaro a wannan jiha tamu, ba kuma shi kaɗai ba wannan jiha tamu. Idan ka duba 'yan sati ɗaya ko biyu da suka wuce, na tattauna da sauran gwamnoni na wajejenmu kamar su Kaduna, Katsina, Sokoto, Kebbi har da Niger. Mu ga Ta ya za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu tabbatar da cewa mun shawo kan wannan matsala da ta addabi al'ummarmu a yankinmu.
A cikin wannan shiri naka akwai batun maganar sulhu?
Ai ba a sulhu idan ba ka tabbatar da cewa kana da wani ƙarfi da za ka nuna ba kan maganar sulhu. In an kai wani gaba, idan su suna son mai sulhu, sai mu yi, amma ba a yanzu ba.
Na'am. To idan muka koma batun maganar ɓangaren ilimi, ka sa shi shine na biyu bayan batun maganar tsaro. Kowa ya san cewa wannan matsala ta tsaro ta shafi harkar ba da ilimi a jihar Zamfara, inda akasarin yankunan da wannan rikici ya kamari ba wani harka na ba da ilimi a cikinsa. Ta yaya za ka bunƙasa harkar ilimi ba tare da tabbatar da tsaro a waɗannan yankuna ba?
Ai shi yasa, Bashir, na faɗa maka cewa na farko babban matsalar shine shawo kan matsalar tsaro, wanda kuma abu ne mun fara kuma za mu ci gaba, kuma mun ba shi muhimmanci mu tabbatar da cewa an samu zaman lafiya a wannan jiha tamu. Da gaske ne, idan babu tsaro babu yadda za a yi wasu abubuwa kamar ta fannin ilimi, ta fannin noma, masana'antu da makamantansu. To amma da ikon Allah, yanda dai shirin da muka yi na tsaro, na yi imani da Allah cewa za mu samu sauƙi, sannan al'umma za su samu ci gaba ta wajen fannin ilimi da kasuwanci da makamantansu.
Kowa ya san jihar Zamfara jiha ce ta manoma, irin noman da ake na rani da damuna, wanda ba wai ga yankin arewa maso yammaci ne kawai ke cin gajiyarsa ba, har akan fita da wasu amfanin gona zuwa ƙasashen da ke makotaka. Amma matsalar nan ta tsaro ta shafe shi, ta talauta mutanen jihar Zamfara sosai. Ta yaya za ka shawo kan wannan matsala ta talauci da ƙarfi da yaji aka tilasta wa mutanen Zamfara sakamakon waɗannan matsaloli da muka lissafa?
Na farko, har ila yau kan maganar tsaro ne, shine babban abin da ya addabi wannan jiha tamu, wanda kuma kamar yadda na faɗa maka, muna yin duk bakin ƙoƙarinmu, da ikon Allah za mu shawo ƙarfin wannan matsala. A kamar yadda ka faɗa, duk wanda ya san Gusau a da, gari ne na manoma, gari ne na 'yan kasuwa. Kusan in ce a arewa, in kai magana Kano, na biyu garin za ka yi magana shine Gusau a lokacin nan, sai Gombe, sai Funtuwa. To amma me ke faruwa yau? Komi ya taɓarɓare a wannan jiha tamu. Saboda haka yana ɗaya daga cikin dalilan da har na yadda ne wannan takara, don ina da ƙudurin da cewa ya kamata irin mu su shiga cikin siyasa don neman sauƙi ma al'umma, wanda kuma da ikon Allah ka dai ga yanda wannan zaɓe ya kaya, wanda har Allah ya sa muka yi nasara. Talakawa ne suka fito kwansu da kwarkwatarsu suka kare ƙuri'unsu har sai lokacin da suka tabbatar da cewa an yi sanarwa cewa ni ne na ci wannan zaɓe. To saboda haka ni kaina dole dole ne in yi duk abin da zan yi da ikon Allah in tabbatar da cewa na nemi sauƙi, na nemi hanyoyi wanda al'umma za su samu sauƙi a wannan jiha tamu, wanda kuma shine maganar noma tana ɗaya daga ciki. An sani akan cewa lokacin ba ma wai muna noma don mu ciyar da kanmu ba ne, a'a, muna nomawa ne don mu ciyar da sauran jihohi kamar irin su Lagos. Ni kaina lokacin ina ɗan makaranta na yi kasuwanci irin na su wake, na yi na auduga, na yi na dawa da makamantansu. To na san mahimmancin irin wannan kasuwancin. Dan ko a lokacin, alhamdulillah, ina ɗan makaranta na ban taɓa ɗan rasa abin da zan kashe a lokacin ba.
Batun maganar rashin aikin yi na matasa na ɗaya daga cikin matsalolin da ya addabi Najeriya baki ɗaya. A daidai lokacin da nake son jefa maka wannan tambaya, sai ga wani shi ma mai suna Mayakin Salisu daga garin Kabo.
Na'am.
Kana ji na, mai girma gwamna?
Eh, ya ɗan an ɗan samu ɗan tsokaci kaɗan. Ina jin ka yanzu.
Yawa.
Kake magana cewa
a daidai lokacin da nake so ka yi mana bayani dangane da matsalar da aka samu ta a Najeriya baki ɗaya, rashin aikin yi na matasa. Sai gashi wani ya jeho tambaya mai suna Mayaƙin Salisu Kabo, yake cewa wani irin tanadi kai wa matasa irinsa dangane da abin da ya shafi ayyukan yi?
Wato babban abin da yake ƙara damuna a wannan jiha tamu shine ganin cewa matasa suna nan kara zube, babu aikin yi. Da cikin ƙudurori na shine mu ga yadda za mu samo mutane wanda suke da kishi da za su iya zuwa wannan jiha namu da ko su gina masana'antu kamar yadda ni kaina na zo na yi. Don yanzu haka a cikin garin nan ina da gidan taki wanda yake kusan yau a Najeriya shine na biyu. Don mene wannan? Dan kishi kuma don taimakon al'umma, mutane su samu aikin yi, laborori su samu aikin yi, masu transportation su samu aikin yi da makamantansu. Saboda haka ina nan ina bin hanyoyi daban-daban. Na ɗaya, muna neman hanyoyi yadda za mu iya koya masu sana'o'i daban-daban yadda za su dogara da kansu. Sannan mun ƙara miƙa ƙoƙon baranmu ga wurare daban-daban wanda ya ƙunshi har Central Bank na nan Najeriya da kuma irin jami'o'in ƙasashen waje waɗanda sukan ba da tallahi na kan maganar kasuwanci da makamantansu. Sannan na yi magana da bankuna su kansu, za mu koya ma mutanen nan, yaran nan sana'a, sannan mu ƙoƙari mu samo masu jari wanda za su iya fara wannan sana'a su dogara da kansu in Allah ya yarda.
Na'am. To, ka karɓi shugabanci ne a daidai lokacin da Najeriya baki ɗaya ke fama da matsaloli na rashin kuɗaɗe da basussuka a matakai daban-daban. Kamar a takardun da aka gabatar maka gwamnatin da ta shuɗe, nawa ake bin jihar Zamfara bashi?
To, a wanda na fara gani ana bin Zamfara kusan biliyan 120. Wanda muka fara gani kenan. Har yanzu muna nan muna bincikawa, muna ƙara duba mu ga ina ne da ina ne kuma ake bi. Kamar yadda aka sani ne, ban samu wannan rahoto ba daga tsohon gwamnati sai ana kwana 2 da za a rantsar da ni, sannan suka ma yadda suka bani takardu na handing over. Na riga na miƙa ma wa'annan kwamiti da na naɗa su duba wa'annan takardu don su tabbatar mana da me da menene muke ciki a wannan jiha tamu.
Na'am. Wasu gwamnatocin jihohi irin wannan lokaci sukan sanar da cewa za su binciki gwamnatocin da suka gada. Wasu sukan ce a'a, ɗorawa za su yi. Kai wanne za ka yi?
Na farko, shi gwamna da shi da kanshi ya kai kanshi inda za a bincike shi tun kafin ma mu a rantsar da mu. Saboda haka wannan dai na farko tsakanin shi ne da wa'annan jami'ai wanda na yi imani za su bincike su. Sannan kuma kamar yadda na faɗa cewa muna nan muna duba takardun handing over da suka bayar. Saboda haka idan akwai abubuwan da ba daidai ba, za mu kira su su zo su yi mana bayani me da me aka yi da wa'annan kuɗaɗe da makamantansu. Idan ya cancanta ko kuma mun gamsu da amsoshin da suka bayar, kaga babu wani abun da za mu yi. Amma idan ba mu gamsu ba, to za mu ci gaba kuma za mu gaya ma hukuma don a bi ma al'umma haƙƙinsu.
Akwai wani da yake bin mu kai tsaye, sunansa Mubarak Buhari, ya ce wani irin mataki za ka ɗauka akan mutanen da ke sayar da filayen gwamnati, musamman filayen asibiti?
Idan da zai duba yau, na riga na ba da umarni akan cewa duk wani filaye da aka sayar da su ba kan ƙa'ida ba, na kashe wannan.
Yau wannan takarda ta fita daga ofishin sakataren gwamnati da ke nan Zamfara. Saboda haka wannan muna bi, kuma za mu ci gaba da duba duk abin da ba kan ƙa'ida ba, za mu tabbatar da cewa ba mu bari ya wuce ba, mun yi abin da ya kamata.
Shi kuma wannan Muhammadu Shehu cewa yake, ina batun magana albashin ma'aikatan jihar, lura da cewa ka gaji wannan matsala wata 3 ba a biya su ba?
Yau na yi meeting da duka permanent secretary na wannan jiha tamu, kuma na umurce su akan cewa ina son in samu tabbacin shin menene matsayin da ake ciki kan magana albashi wanda yake ba shiga sun bani ba. Idan sun bani, zan gaya ma al'umma akan abin da ake ciki.
Samun tsaftataccen ruwan sha na ɗaya daga cikin abubuwan more rayuwa da gwamnatoci kan samar, amma yau ta kai ga har babban birnin jihar Zamfara, Gusau, ana fuskantar wannan matsala. Wane tanadi kake da shi akan wannan?
Idan da za ka duba jiya, cikin ziyarce-ziyarcen da na yi, na je gidan ruwa don in tabbatar ma kaina wani irin matsaloli suke fama da shi. To tun ma kafin lokacin na san da maganar ruwa, kuma na zauna tun kafin a rantsar da ni, na yi meeting da kamfuna daban-daban don su bani shawara ta wace hanya ce za mu bi mu shawo matsalar ruwa a wannan jiha tamu, ballantana ma a birnin Gusau. Saboda haka jiya na ganau ne ba jiyau ba, kuma ina nan ina magana da waɗannan kamfuna mu ga ta wace hanya ce mai sauƙi tukunna da za mu bi don tabbacin cewa an ba al'umma ruwan sha a wannan gari na Gusau da kuma sauran jama'a jihar Zamfara. Sai su ɗan yi haƙuri, idan muka gama duba to na yi imani cewa za su ga sauƙi ta wannan fanni.
Akwai wasu zarge-zarge da ake wa sarakunan gargajiya wanda ta kai ga har wasu gwamnatin da ta shuɗe ta warware rawanin wasu daga ciki, daga baya aka dawo aka sake naɗawa. Kana da wani aniyar gudanar da bincike akan wannan matsala da kuma rawar da 'yan sa kai suke takawa a jihar Zamfara?
Ƙwarai da gaske. Cikin takardun da sakataren gwamnati ya bayar a yau akwai maganar dagatai da aka yi 'yan kwanakin nan wanda yake na tsayar da su a yanzu sai mun gama bincike mu tabbatar da cewa komi an yi shi akan ƙa'ida. Yau takardar ta fita daga ofishin sakataren gwamnati. Sannan kamar yadda na yi meeting da su jami'an tsaro, mun tattauna abubuwa daban-daban wanda ya haɗa da su kansu 'yan sa kai da makamantansu. Saboda haka ina jiran in ga rahoton su da kuma wani irin shawara za su bayar yadda za a shawo wannan matsala a wannan jiha tamu.
Allah ya wadata jihar Zamfara da ma'adinai, musamman zinare, wanda kusan ko ina an sani. Duk da matsalolin nan da ake fuskanta a wasu sassan jihar, akwai rahotannin da ke nuna cewa akwai wasu ma waɗanda ba 'yan Najeriya ba suna haƙar waɗannan ma'adinai ta haɗin baki da wasu gurɓatattun shugabanni da kuma jami'an tsaro. Shin wane shiri kake da shi akan wannan?
Shi ma na riga na yi magana da jami'an tsaro, kuma suna nan za su bani rahoto. In suka bani rahoto, zan san wani irin mataki ne zan ɗauka. Yanzu ba zan iya komi ba tunda ba ni da abin da zan iya dogara shi ta fannin bincike ko kuma takardu ko kuma irin abubuwan da ke faruwa. Saboda haka idan sun bani wannan lokaci, da ikon Allah zan tabbatar da cewa na ɗauki mataki na wanda ya kamata ga al'umma.
Akwai wani Awwal Siniya daga Ƙaura wanda shi kuma ya ce a tambaye ka wai ina maganar filin jirgi.
A babban magana kenan filin jirgi. Yau filin jirgi yana ɗaya daga cikin wuraren da na ziyarta don shi ma in gani, don shekara 2 da suka wuce tsohon gwamna Ya fito bisa kafofin watsa labarai a kan cewa filin jirgin nan an gama, kuma da ikon Allah shekara mai zuwa, yanzu dai shekara 2 kenan, alhazai za su fara tashi ga wannan filin jirgi. To abin ban mamaki yau da na je shine sai na ga wato abin ma babu misali. Idan ka duba kuɗin da ake cewa an kashe wajen biliyan 600,500,000, aikin da na gani a filin jirgin nan miliyan 200 za ta iya yin shi. Kaga wannan babban magana ce.
Sosai.
Shi ma na riga na kawo mutane wanda za su duba, su bincika, su tabbatar mana aikin da aka yi, sannan nawa ne aikin yake. Wannan abu mai sauƙi ne. Shi ma in rahoton ya zo za mu gaya ma al'umma don suna da haƙƙi a kai. Za mu sanar da su abin da ake ciki.
To shi kuma Sani Muhammadu Sani cewa yake, wane tanadi kai wa 'yan gudun hijira waɗanda wannan ibtila'i na jihar ya raba da gidajensu, yanzu haka suke sansanin 'yan gudun hijira?
A na farko, na san da maganar 'yan gudun hijira, wanda yake abu ne wanda ya dame ni ƙwarai da gaske. To alhamdulillahi yanzu an riga an rantsar da ni, ko da yake yanzu na duba treasury ɗinmu babu ko kobo, komai an washe shi. Amma duk da haka ina nan ina tunani ta wace hanya zan bi don tabbacin cewa mun ba su wasu abubuwa wanda yake ko da inda za su rinƙa kwana ne, da wani irin taimako za a yi musu na abinci da makamantansu. Wannan abu ne ina nan ina shiga ina fita in ga ina zan samo ɗan abin da zan ba su, wanda irin tallafi za a ba su in Allah ya yarda. Amma dai a yanzu treasury mu babu ko sisi, an kashe komi. Haka muke tsaf.
Akasarin jihohi sukan yi yunƙuri na rage dogaro da abin da suke samu daga gwamnatin tarayya kowane wata wajen tara kuɗaɗen shiga kenan.
Ƙwarai da gaske.
Ga wannan jiha ta Zamfara da matsalolin da ke gabanta wanda kowa ya sani cewa ga yadda ka tarar da ita, ga asusu babu ko kwabo, ga ayyuka kuma ɗimbi a gabanka. Ta yaya za ka tunkari waɗannan matsaloli?
To alhamdulillahi, kamar yadda aka sani, ni dai na san harkar tattalin arzikin ƙasa, na san yadda za a shiga a fita, na san ta wane hanyoyi ne da Allah ya hore wanda za mu ɗan duba mu ga ta ina ne za mu fara kawo wannan gyara. Wanda a yau ma na yi meeting da duka permanent secretaries, na gaya musu dole dole ne yanzu a samu hanyoyi wanda za a samu kuɗaɗe don yi ma al'umma aiki. Wannan gwamnati ce da ba za ta yi almubazzaranci ba, gwamnati ce wadda ta ɗauki amana, gwamnati ce wadda ta yi alkawarin za ta yi gaskiya, kuma da ikon Allah a kan wannan baka muke.
Akwai Ibrahim Bello da yake cewa a tambaye ka, wane tanadi ka yi game da ɗaliban makarantu waɗanda gwamnatin jihar Zamfara ta tura karatu amma ta ƙi biya musu, shekaru 7 kenan ba su iya karɓan takardar shaidan kammala waɗannan karatu da suka yi?
Ai ba ma na ƙasashen waje ba, har na nan cikin gida kusan shekara 3 da suka wuce ba su da takardun shaida cewa sun gama makaranta. Wanda abu ne wanda yake gwamnati ba ta yi komai ba. Amma abin da na yi tun kafin ma a rantsar da ni, na nemi wa'annan waɗanda ke da iko a kai na rashin kuɗin da ba a biya ba, mu ga ta ya za mu tattauna da su, wane hanya ne za mu bi, ko da ba za mu iya biyan su a lokaci guda ba, mu yi wata irin yarjejeniya wanda za mu iya ba su kuɗaɗe lokaci-lokaci don tabbacin cewa an saki waɗannan takardu ga 'yan makaranta, don wasu suna so su ci gaba, wasu kuma suna neman aiki da su ne. Bacin haka, na san matsalolin da ɗalibai suke fama da shi wanda ke ƙasashen waje. Wa'ansu yanzu haka akwai irin gari ko da ke Sudan yanzu suna yaƙi, akwai irin su Cyprus, akwai irin su India da makamantansu.
Su ma duk a sane nake da su, kuma ina nan ina bin hanyoyi wanda zan ga ta yaya zan fitar da su cikin wannan matsala da suke ciki ba tare da ɓata lokaci ba. Akan wannan baka nake.
Na'am, akwai Aliyu Mustapha Danda da ya ce a tambaye ka wane mataki kake ɗauka a kan gidajen man da suke rufewa a daidai wannan lokaci da ake fuskantar matsala?
Eto, wannan shi matsalar tsaro take jawo wa'annan irin wa'annan abubuwa. A yanzu in mun fara samun sauƙi na wajen matsalar tsaro, za mu roƙe su. Wani lokaci in kuma mun tabbatar cewa koma ya yi daidai, za mu iya tilasta masu su buɗe zuwa wani lokaci. Amma a yanzu dole a yi abubuwan a hankali don babu tabbaci, kuma ba ma so mu sa rayuwarsu a cikin danja. Saboda haka a yi haƙuri, muna nan muna bi mu ga in Allah ya taimake mu an shawo kan wannan matsala, da ikon Allah komi zai dawo daidai, kasuwanci zai dawo daidai, mutane za su samu walwala a ɗan lokaci.
Mai girma gwamna, na tabbata ka ji ko baka gani ba da idonka, watakila ma ka gani, ana ta rubuce-rubuce cewa ka gabatar da dukiyar da ka mallaka, cewa ka mallaki triliyan 9.
Allah amin.
Me za ka ce dangane da wannan?
Ai shi yasa na ce ƙarshe na ce Allah amin, Allah sa in samu wannan kuɗaɗe yanda zan taimaka ma al'umma. Dan in ina da wannan kuɗaɗe, ai duk wannan matsaloli da ake fama da su a wannan jiha tamu, da yanzu na riga na fitar da su, na yi su gaba gaɗi ba tare da wani abin nan ba. Wannan abu ne wanda yake ai yana nan, form ne kowa ya riga ya cika, so ya zama public document, so duk wanda yake so zai iya je gani. Amma wannan irin mutane ne wanda har yanzu ana adawa, a ga dai irin ya za a ɓata maka suna da sauransu, a ce kayi kaza. To alhamdulillah, wannan fata da ake manta wannan kuɗaɗe, ina roƙon Allah, Allah ya bani su don ci gaban al'umma.
To a ƙarshe, mai girma gwamna, wani saƙo kake da shi ga al'ummar jihar Zamfara da yau duk suka mai da hankali a kanka domin ka fitar musu da kitse a wuta?
Na farko, Malam Bashir, kirana ga al'ummar jihar Zamfara shine su ɗan ba mu lokaci, su ba mu haƙuri. A yi haƙuri, muna nan muna tsare-tsare ta yanda za mu ɓullo da shirye-shirye masu muhimmanci wanda kuma al'umma za su ji daɗi nan gaba. Abu ne na san cewa kowa ya ƙosa, to amma gyara yana da wahala. Saboda haka su ƙara haƙuri, su ba mu lokaci, da ikon Allah za su ga canji nan da ba da daɗewa ba. Saboda haka ina ƙara musu godiya, kuma ina ƙara ba su haƙuri a kan su ba mu lokaci. Abubuwan da muka samu, wato abun ma wani lokaci ba za ka iya bayanin su ba. Dan wasu abubuwan in ka gani, wallahi hankali bai ɗauka. Sai dai kawai mu ce Allah Ubangiji ya saka ma al'ummar jihar Zamfara irin zaluncin da aka yi musu. Kuma Allah ya ba mu ikon yin adalci da kyautata masu.
Mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, mun gode sosai da wannan dama da ka bamu muka tattauna da kai kai tsaye.
Ina godiya ƙwarai, Bashir.
Ta ka huta lafiya.
To madalla, sai mun sake magana.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.